Game da me? Eh, Musnad, yana da Musnad. Yana magana game da hadisin ne muka ambata na batun sababin shi wannan salatin na Ibrahimiyya. Sai na ce ya zo a al-Musnad lil Imam Abi Bakar bin Abi Shayba da al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal. Yana da al-Musnad, yana da bin Abi Ziyad an Abdurrahman bin Abi Layla an Ka'ab bin Ujra. Nace to shi Yazid bin Abi Ziyad da'ifi ne, amma kuma ya zo a Jami'ul Bayan na At-Tabari da Tahdhibul Athar da Al-Mu'jam al-Kabir li Abi al-Qasim At-Tabarani. Bari ma an ƙara maka da bayanin Mushkil Athar li Tahawi, wanda ya shahara da sharh Mushkil Athar, shi kuma min tariq al-Hakam bin Utayba an Abdurrahman bin Abi Layla an Ka'ab. To shi wannan isnadin ya inganta. Wancan isnadin bai inganta ba, amma kuma mai matanin ya inganta. Musnad. Ai da yake yanzu abubuwa sun yi sauƙi, zaka iya searching ma yanzu. Ka rubuta mala Anas nemo mana. Insha Allah. Yana da Musnad shi Ibn Abi Shayba, yana da musannaf, kuma duka an buga, sai dai shi Musnad ba a samu cikakken sa ba. Sabanin shi al-musannaf. Shi al-musannaf an same shi a cike. To amma shi al-musnad nasa ba a sami cikakken sa ba. Wani ɓangare aka samu nasa, yana nan an buga shi mujalladi biyu. Bugu na farko, kuma daga baya bai wuce shekara ɗaya ba wani daga cikin ‘yan uwa ya ƙara yi masa aiki, ya ƙara samun wasu nusa khattiya na littafin, ya ƙara buga shi a mujalladi biyu. Da haka an samu wasu hadisai wanda babu su a wancan bugun nasa na farko, saboda ya riski wasu nusakh wanda shi wanda ya yi ta hakikin littafin na farko bai samu wannan nusakh ɗin ba. Da aka ce nusakh shine rubutun hannu. An gane kyau ba wai ana nufin wasu hadisai ne kirkirarru kuma aka ƙara. A su ne dai hadisan na shi Ibn Abi Shayba, sai dai bambancin nusakh. Wani ya samu nusakha khattiya amma na kisa ba cikakkiya ba. Wani kuma ya samu a nusakha khattiya amma ta ma cikakkiya. To kaga zai zama wancan nuskar sa da take cikakkiya za a samu ƙare-ƙaren wasu hadisai wanda a wannan nuskar da take naƙisa wato ainihin me babu. An fahimta da kyau? Wannan shi ne. Saboda haka yana da al-musnad. Wannan shi ne. Na'am, shikenan. Na'am. Wa alaikum salam. Eh. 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 Shi al-Imam Malik da dai wata gaba muka ambace shi. A akan me? Eh, shi ne ambatan nasa akan me? To ai kuma ka gane matsala take. Yawa, inda ka faɗa akan me to zan gane me nace. Eh, zan gane me nace. Eh, amma cewa al-asal, abin da yake al-asal, akwai shi'ar wanda yake khas. Yanzu Allah akan ce Allahu jalla wa azza ko azza wa jalla. An gane ba? Manzo Allah kuma sai a ce me? Sallallahu alaihi wasallam. Ai shi ma manzo Allah aziz ne, jalil ne, ko ba haka ba ne? Amma sai a ce me? Sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai kuma Abubakar sai a ce me? Radiyallahu anhu. Da ce Abubakar ana ce masa mai radiyallahu anhu, amma shi ma matsayinsa ai bai gaza a ce mai alaihi salatu ɗin ba, a babi na mai na addu'a, tunda nema ne, amma sai aka ce mai radiyallahu anhu. To waɗanda suke bayan sahabai irin su tabi'ai da atba'ut tabi'i da tabi'ul atba, nan kuma sai a ce mai rahimahullah. Wannan shine al'asal min babi shi'ar kenan. An gane da kyau? Duk da ya halatta din min babil umum, min babil umum la min babil khusus. An gane? Da manufar addu'a din ka iya yin salati ga wani da matsayin addu'a, amma a babi na keɓancewa, ka iya a babi na keɓancewa Ma'ana ka keɓance wani sahabi shi kadai banda ragowar, to wannan shine bid'a. An gane da kyau ba? Amma inda zaka hada dukkanin sahabbai gaba ɗaya ka musu salati a babi na addu'a, babu laifi akai. Amma keɓancewar, to wannan shine me? Bid'a ta shiru. Wanda bayani ya gabata akan wannan. To sai maganar radiyallahu anhu. Shi radiyallahu anhu yana bisa fuska biyu. Yana bisa fuskar min babil ikhbar, a matsayin ba da labari. To wannan sahabbai su suke da wannan, saboda Allah ya tabbatar ya yarda da su. An gane da kyau? Amma min babil talabi, babi na nema, min babil insha la min babil khabar. To a nan zaka iya cewa radiyallahu anhu, ma'ana Allah ya yarda da shi. Mutukar kuma hakan ba zai buɗe ƙofar bid'a ba da yan bid'a. An gane da kyau? To wannan babu laifi. Wannan shine. Eh. Na'am? Na'am? Eh. Yana magana cewa adalci na Allah subhanahu wata'ala, abin da ake nufi shine Allah yakan aza kowane abu a matsayin da ya dace da shi. Ka fahimta da kyau? Eh? A, to ai cewar ajiye kowane abu a inda ya dace da shi. Yanzu misali ka roƙi Allah cewa Allah ka min adalci. Shi mai cewa Allah ka yi min adalci fasiki ne, mazinaci ne, mashayin giya ne. To kaga a nan kenan Allah ya azabtar da shi kenan. Gane kyau? Shi ne adalci da masa. Kaga sai dai ce Allah ka gafarta min, Allah ka yi min rahama. Eh, to kaga Allah ka yi min rahama, Allah ka gafarta min. An fahimta da kyau? Yawwa. Wannan shi ya bayu Allah subhanahu wata'ala ma yake korewa kansa mai zalunci. Saboda zalunci shine mai aza abu, wada'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi, aza abu ba inda ya dace ba. Daga sai ce inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. An gane da kyau? Inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra. To haka za ka ga ayoyi da yawa, tare da cewa ba inda Allah ɗin ya siffanta kansa da ko ya baiwa kansa sunan al'adul, bai tabbata ba. Eh, amma inda ya ce inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'a da ayoyin da suka shafi wannan, sai yake nuna cewa korewa kansa az-zulmu da yayi, wanda kishiyar az-zulmu ko shine mai al'adl. Ka fahimci inda karatun yake? Yawa, to wannan shi Allahu a'lam. Na'am. Da haka kar wani ya ce to ashe haka ne, yanzu za mu iya cewa akwai Abdul Adali kenan. Sai mu samu malam Abdul Adali, tunda al-Adalu kenan ya zama ismun min asma'illah. To ba haka ba ne. Shikenan? Na'am, sai ka zama na ƙarshe. Eh.
Sheikh, a ɗoriya akan wannan tambayar, zai yiwu Allah ya mutum adalci a wajen hisabi kuma ya shiga aljanna?
Eh. Eh, zai yi mana. Zai yi. An gane da kyau? Zai yi. Allah ya yi maka adalci kuma ka shiga aljanna din saboda falalarsa. Eh? Tunda ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Eh, adalcin sa ne ya shigar da kai wuta, amma kuma falalarsa ce ya shigar da kai aljanna. Wancan hadisin da muka ambata satin da ya wuce, wanda yake fi sahih Bukhari fi sahih Muslim, cewa babu wanda zai shiga aljanna a cikin ku dan aikinsa, bi amalihi ba'ul iwat, ma'ana aikin a matsayin shine tikiti na gidan aljanna, babu wannan. Wala anta ya rasul wala ana illa an yataghammadani Allah bi rahmatin minhu wa fadli, sai dai idan Allah ya lulluɓe da wata rahama ta musamman da falalarsa.
Falalar Allah ce ai. Amma kuma shi aikin sababi ne, shi yasa jaza'an bima kanu ya'malu wa tilkal jannatu lati urithumuha bima kuntum ta'malun. Shi aikin sababi ne shiga aljanna, amma ba shi zai baka aljanna ba. Abinda zai baka aljanna shine falalar Allah subhanahu wataala. An gane da kyau? Da haka saboda falalarsa din batun ceto ya zo ai. Qul lillahi shafa'atu jami'a. Wanda ya aikata aiki na ainihin laifuffuka wanda suka zama sababin sai ya shiga wuta, saboda adalcin Allah kuma Allah ya shigar da shi wuta, ƙarshe kuma falalarsa da sa shiga mai shiga aljanna. Ka gane karatu? Yawa shi ne.
To aka kalla.
Yanzu misali ayar da muka ambata da Allah ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda ya zo da kyakkyawan aiki ƙwaya ɗaya yana da 10 kwatankwacin sa. Kaga wannan mai falala kenan, falala Allah ce ta sa aka lillinka maka. Kuma kamar yadda yake min hadisi Abi Huraira fi sahih Muslim, haka min hadisi Abdullah bin Amr bin As fi sahih Muslim, manzala ce man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashar. Duk wanda ya mun salati ɗaya Allah zai masa mai 10. Kaga falala. Amma da ya ce wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Wanda ya zo da mummuna kuma to ba za a sakin ya masa ba sai wannan mummunan ƙwaya. Wannan kuma adalci na Allah subhanahu wataala. Ka fahimci karatun? Na me zaka ce kai?
To aka kalla, suke cewa a kar ka rinka cewa Allah kai mun adalci.
Na'am.
Sai ka ce Allah kai mun rahama, kai mun jami'a. Da haka cewa Allah ya maka adalci ba daidai ba ne. Sai dai ka ce dan in ya maka adalci ba za ka wuce.
To wannan ya zama kuma tasirin hasila. Ai mun gama wannan magana. Ba tambayar da Alhaji ya kenan? Shine. A shine na baka misali ai. Idan ka ce Allah ya yi maka adalci, Allah ka mun adalci, Allah ina roƙon ka mun adalci. Shi mai faɗin hakan yana matsayin kuma mazinaci, fasiki, mashayin giya, mai aikata miyagun ayyuka. To kaga adalcin da yake roƙa din Allah ya masa shine ya kama shi da me? Da wannan laifukan da yake.
Akar kula in baya wannan din ba. Yake neman adalci.
To akwai wanda baya yi? Akwai wanda baya sabo, baya saba Allah?
A wa'annan da aka ambata, sata, ƙarya,
A'a, sata, ƙarya, to ai misali, ai in ma mutum baya yin su, wannan ai kaga zunubai ne na bayyane, amma za ka samu wani kuma yana yin zunuban ɓoye wanda bayan wannan ɗin wanda sun fi wannan muni ne. Yanzu hassada ba zunubi ba ne babba? Eh? Ana yi ko ba yi? Kullaci wani a ranka, wannan ba zunubi ba ne? Zunubi ne babba. Wani za ka samu baya yin wancan ɗin amma yana yin wannan kuma. To tunda baya yin wannan zunuban na bayyane, shikenan kuma ya zama tsarkakakke? Haka bai zama ba. In ya ce Allah kamun adalci, to kuma Allah ya san ga wannan zunuban da yake na ɓoye. Az-zunubul khafiyya na abin da ya shafi hassada, na riya, na girman kai, na ƙyashi, na ƙullaci. To ya kenan, amma kuma gashi a zahiri baya shan giya, baya zina, baya kaza, baya kaza. To Allah kuma ya san yana yin wancan. Kuma waɗancan ɗin ma zai iya zama ne wajen jama'a, amma shi Allah ya san kuma a ɓoye yana yi, amma kuma ku sani ba. Ka fahimci karatu? To wannan shine. Kuma sannan yanzu misali, amma ɗauka cewa baka yi ɗin, sai ka ce Allah wato ainihin kamun hukunci da adalcinka, Allah kamun adalci. To a ƙa'ida fa, maimako in ka aikata kyakkyawan aiki a baka 10, adalci shine a baka mai ɗaya. A baka ɗaya. To za ka so a rage ma? Eh? Za ka so a rage ma da 10 kuma ɗaya? To kaga ba buƙatar wannan. To wannan shine. Allah ya datar da mu. Akwai ɗan uwa a kuna abin da Aminu, ɗaya daga cikin ɗalibai na ilimi kuma ɗan amininmu Malam Saminu Ibrahim, yanzu yana yin doktora a hadisi a Madina.
Yana matakin digiri na uku. Dan boko ne, ya fara biyu ke kuma yana dab da gamawa ma kuma sai ya sami jami'a. To kuma ya ce shi ba abin da yake sha'awa yake so irin hadisi. Sakamakon muna karatun Kitabul Muwatta il Imam Malik bin Wati Laisi a masallacin su. To wannan shine abin da ya sa masa san hadisi da kuɗi. To gashi cikin iko na Allah yanzu yana dab da ya zama dokta na hadisi, a matsayin ɗa yake gare mu ƙwarai da gaske, ɗalibi ne mai ƙoƙari. Muna jira ya dawo sai mu kaɗe wata takardun guda kuma sai mu je mu ma mu fa'idantu. Kamar yadda Ash-Shawkani a Al-Badr Tali yana tarjamar mahaifinsa, sai yake bayanin mahaifin nasa gashi gashi, tunda malami ne, to kaga shine malamin sa kenan na farko. Sai ya ce amma yanzu mahaifin na kuma yanzu nan yana koyon Sahihul Bukhari a wurina. Shi Ali din kenan, shi Ali din kenan, mahaifin shi Muhammad. An gane ba? Muhammad bin Ali Ash-Shawkani wanda ya rasu 1250. To Al-Badr Tali da yake tarjamar babansa Ali. Mun gane ba? In ka duba harful aini to za ka gani. To ni ma ina gani mai yiwa Aminu in an gama to zan ko dai ba Sahih Bukharin ba, to ko ƙasa ƙasa insha Allah. Ina gani ka zo kai wa ƴan uwa sallama don su ganka insha Allah. Shi albarka. Masha Allah. Yawa wala. Bismillah. To a cikin shi. Lawan minti insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci. Da fata Allah ya saka muku da alkhairi da halarta irin wannan majalisi na ilimi.
Amin.
Allah ya sa a dace, Allah ya muku jagora.
Ya wadata shi? To Allah ya saka da alkhairi.